Irin kwanaki ibada a cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka tambaye shi ko da fita gwagwarmaya a tafarkin Allah? Ya ce ko da fita gwagwarmaya a tafarkin Allah, sai dai mutumin da ya fita gwagwarmayan da ransa da dukiyarsa kuma bai dawo da komai daga cikin wannan ba. Bi ma'ana, mutumin da zai kai ladan wanda ya aiki a kwanaki 10 na Zulhijja aiki na ƙwarai a lada shine wanda ya fita filin gwagwarmaya, ya rasa ransa a can, kuma dukiyarsa gaba ɗaya ta kare a can. Shine kadai mutumin da za a iya kwatanta shi da wanda ya ibada a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Shekul Islam rahmatullahi alai yana ce a ɓangaren darare, darare 10 na ƙarshen watan Ramadan sun fi fala akan kowane dararen shekara a duniya. Ɓangaren wuni, wato rana, daga wayewan gari zuwa faɗuwar rana, a nan kuma ya ce kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi dukkan wunin duniya albarka da falala. Su ne kwanaki masu falala, a cikinsu ake samun wunin Arafa, a cikinsu ake samun ranar Yawmul Hajjil Akbar da makamantansu. So da haka a ɓangaren wuni, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi falala. Ɓangaren darare, dare 10 na ƙarshen watan Ramadan ya fi falala. Wannan hadisi ya ce al'amalu salih, dukkan ayyuka na ƙwarai ba ya iyaka ba. In aka ce aiki na ƙwarai, zan kwadaitar da mutum akan wasu kaman haka, amma tare da cewa al'amalu salih sun fi guda 100,000. Al'amalu salih ya fi aiki 100,000. In ma aka ga malamai na kwadaitar, kawai misalai suke baka. A waɗannan kwanakin ka tambaye ni menene al'amalu salih na farko da zaka fara da, sai in ce maka tuba zuwa ga Allah. At-tauba ila Allah taubatan nasuha. A duk inda ake magana aiki na ƙwarai, babu abin da ya kai tuba zuwa ga Allah. Saboda in baka tuba ga Allah ba, mai yiwa kana cikin wani kuskuren da zai sa duk aikin da kai ma Allah ba zai karɓa ba. Tuba zuwa ga Allah ke baka ikon gyara alakar ka tsakaninka da Allah. In ka gyara, duk wani aiki da ya biyo baya sai a karɓe shi. Amma in baka tuba ba, mai yiwa akwai shirka tare da mutum, Allah ya kiyaye, duk aikin da Allah baya buƙata. Akwai ayyuka da suke kaba'irai ko mubiqat da ke halakar da mutum, mai yiwa yana ciki bai sani ba. Duk ayyuka da alkhairi da ya, mai yiwa wasu ba za su karɓi ba. Saboda me? Saboda sabon Allah da yake ciki. So da haka nasiha ta ga kaina da mu ga ɗaya shine mu fara da tuba zuwa ga Allah. Ka zauna ka yi wa kanka hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka yi wa kanka hisabi daki bayan daki. Idan ka yi wannan, insha Allahu ta'ala, a gaba na farko. Sai na biyu, ina kwadaitar da mutane da yin azumi. Ga wanda ba aikin hajji ya je ba, ina ba shi kwadaitarwa da yin azumi kwanaki 9 na farkon watan Zulhijja da kuma kamun baki ranar 10 ga wata gabanin a yi sallan Idi. Ya zama azumi guda 10, 9 cikakkun azumi, na 10n kuma shine rabi, ɗan gajeren azumi kenan. Azumi iya daga cikin mafi girman al'amalus salih, kuma akwai riwayoyin hadithin da suka tabbatar da cewa fiyayyen halitta ya kwadaitar da yin azumi na waɗannan kwanaki guda 9 na farkon Zulhijja. Haka Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ya buɗe babi da hadithin ya kwadaitar akan azumi. Babu lokaci magana mai tsawo a kai. Na uku daga ciki akwai karatun Ƙur'ani. Karanta Ƙur'ani a nitsa da bin ma'anarsa da tadabburi a cikin ma'anarsa gwargwadon iyaka. Ka dage mafi kankanta a waɗannan kwanakin ka karanta Ƙur'ani a cikin wuni ɗin daga farko zuwa ƙarshe aƙalla sau ɗaya. Idan za ka iya, ka yi sau biyu ko sau uku, bisa ga koda ƙaulin Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah, kula da ninkin ladan da Allah yake barwa an ka karanta Ƙur'ani. Mai yiwa an ka karanta duka Allah ya karɓa, ka tashi da lada akalla 3,211,800. Kaga ai an samu lada kuma an ci riba wanda yake mai yawan gaske. Na huɗu, akwai yawan kabbarori da tahalili da makamantansu. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sahabbai sukan yawaita kabbarori a waɗannan kwanaki, irin Abu Huraira, irin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhum, suna ma fita suna yi a bayyane ne, har yara suna bin bayan su suna amsawa, kamar yadda da ake tashi a ƙasar Hausa. Daga cikin ayyuka na ƙwarai muhimmai da ya dace mu yi shine ciyarwa fi sabilillahi. Daga cikin mafi kusancin ayyuka da ake kusantuwa zuwa ga Allah shine mai hali ya taimaki wanda bai da hali. A cikin taimako mafi girma akwai ciyar da abinci da shayar da ruwa fi sabilillahi. Mu ba waɗannan ayyuka muhimmanci. Taimakawa marayu da damuwa da shirinsu na sallah.
Da gajiyayyu ya za su yi sallah, yayi abin layyansu, yayi abinci yake. Waɗannan na daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi. Zuwa gaida marasa lafiya iya da cikin ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon dacewa a waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karbi ayyukanmu da suke na ƙwarai, inda muka kuskure muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma mai iya yiwuwa saboda yanayin karatu, mai iya yiwuwa, ban tabbatar ba, amma mai iya yiwuwa zan je aikin hajji bana. Mai iya yiwuwa na samu wajen kusan shekara 5 ko abin da ya kama da haka ban samu ikon aikin hajji ba sai umura. To alhamdulillah, yanzu ina ga bana dai ya dace na dage na yi. Gabanin nan shekaru da dama na yi, musamman lokacin da nake zaune a Saudiya da time da nake zaune a Turai, duka ya fi mun sauƙi na je na yi na dawo. But a nan yanayin aiki wani lokaci sai ya hana motsawa. To alhamdulillah, yanzu ina da yanci. So insha Allah Ta'ala ina fatan zan je ni. Idan tafiyar ta yiwu, za a yi hutun darasin nan na sati 2 insha Allah. Idan ba ta yiwu ba, to Lahadi mai zuwa ma ina fatan insha Allah Ta'ala ina nan insha Allah. In kuma ta yiwu, zan bar ku da aramma. Aramma, ko yaya?
A je dai hutu kawai.
Aramma ya ce a huta. To yanzu a nan fatawa ta za a ɗauka ko ta aramma? Eh, duka biyu. Kaga wannan duniya a nan ya ce wai dukan ai jam'u bai da kuma a nan zai wahala, sai dai in muraja'a za a yi ko. To Allah ya taimake mu. Ina zaton a wani babi za mu tashi a rama?
Za mu tashi du'a libsi thawb.
Idan Allah ya sa na tafi, insha Allah zan muku addu'a ta musamman. Ni ma kuma da kuke zaune a nan sai aka amun addu'a. Allah yana karban addu'a Abuja, yana karba a Gombe, yana karba a Maiduguri, yana karba a Bauchi, yana karba a Lagos, iya karba a Enugu, a Port Harcourt, iya karba a Makka da Madina. So ba mu san addu'ar wa Allah zai karba ba. Ni zan muku insha Allah Ta'ala, kuma sai ku mu. So in aka mun kuma ayi wa aran ma shi ma ko a saka masu karantar da Hisnul Muslim da aniyar su ko. Allah ya samu wanye lafiya. Kuma ba zan manta da ku ba insha Allah. Allah ya amsa mana duka. Za mu tashi a babi na biyu, du'a lubusi thawb, addu'a ta sanya tufafi, ko a ce athawb ko a ce allibas, duka sun tabbata. Ƙur'ani ya kira tufafi da athawb akalla a cikin ayoyi guda uku, ya kira shi da allibas akalla a cikin ayoyi guda takwas. So ana iya cewa allibas, ana iya cewa athawb, wato addu'a da ake idan zaka sanya kayanka, musamman kayan da ka saba sawa, ba wai sabi ba ne, ana sawa yau da gobe, ko kayi bacci ka dan kwaɓe kayan zaka mayar, ko ka shiga wanka ka fito zaka mayar, ko kuma zaka sa wasu kaya na fita a gida. Duk lokacin da za mu sa riga a jikinmu, za mu sanya tufafi, ana kwaɗaitar da mu mu karantar da wannan addu'a. Karanta ta zai sa insha Allahu Ta'ala Allah ya kare mu daga sharrin shaidan a jikin kayan, kuma Allah Ta'ala zai kare mu idan mun sanya kayan, ya zama manufar da aka sa kayan da shi a cimma wannan manufa insha Allahu Ta'ala. Na'am.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Na'am.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. نعم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu a wannan hadisi, duk da ba a kawo rawin hadisi ba, sai dai hadisi ne na sahabi mai suna Mu'adh bin Anas al-Ansari radiyallahu an, shi ya rawaito hadisi din. Mu'adh bin Anas al-Ansari radiyallahu an cewa alhamdulillah, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi wanda kasani ya tufatar da ni, hadha thawb, wannan tufafi din. Dukkan tufa da muka sanya a jikinmu, riga ne ko wando ne ko hula ne, riga ne na iyaye mata ko zani ne ko ɗan kwali ne ko hijabi ne, kowanne Allah Ta'ala shi ne ya yi mai shi ya tufatar da mu da shi. Wa razaqanihi, kuma ya azurta ni da shi. Ai wa razaqani ath-thawba, hi din damiri ne da ya'udu ila thawb.
Kuma ya azurta ni da shi, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, wala quwwa, kuma ba tare da wani ƙarfi daga gare ni ba. Iya da kyau mu kiyaye cewa neman arziki akan mutum da yake magidanci lafiyayye baligi wajibi ne a kansa, amma babu kokwanto maganar da Bahaushe ke cewa zafin nema kadai baya kawo samu daidai ne. Saboda me? Ka tashi ka neman wajibi ne, amma akwai wanda zai nema, idan aka nema sai Allah ya ga dama yake bayarwa. Wannan yake bayyana cewa ba wai wanda suka fi kowa arziki a duniya ko a Afirka ko a ƙasarka ko a garinka su suka fi kowa nema ba. Mai iya yiwa wanda ya fi kowa arziki a cikin garinku bai shan wahalan neman arziki kwatankwacin kwata ko rabin wahalan da direbansa ke sha da neman arzikin, amma sai Allah ya bashi, bai ba wannan ba. So mu riƙa gane cewa neman wajibi ne, amma kuma ba sharaɗi ne na cewa duk wanda ya fi ka arziki ko ya fi ka dukiya ya fi ka nema ba. A'a, wannan wani hukunci ne na Allah, yana rabawa yadda ya ga dama tsakanin mutane, amma bai nuna cewa ya fi kowa nema ko ya fi kowa iyawa ba. Sai dai kawai ya nema kuma ya dace da Allah ta'ala ya bashi. Mafhum? Tayyib. Don haka alhamdulillah, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi, wanda kasani, ya tufatar da ni, hadha thawba, wannan tufafi, wa razaqanihi, ya azurta ni da shi, min ghairi haulin, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, wala quwwa, kuma ba tare da wani ƙarfi na ya bani ba. In ƙarfi yake bayarwa, wani mai gadin gidansa in ya riƙe shi, wallahi sai dai ya rasu a hannunsa, ba zai iya kwacewa ba. Mai gadi ne, amma in ya riƙe shi wallahi ba zai iya kwacewa ba. A kenan ba ƙarfi yake ba da arziki ba. Neman wajibi ne, amma don Allah ya baka ya hana ni, ko ya hana ni ya baka, ko ya hana shi ya baka, ko ya hana ka ya bashi, bai nuna cewa wanda aka bawa ya fi wanda ba a bawa ba. Hukunci ne na Allah. Don haka wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa, ay min ghairi harakatin wala hilatin. Ba wai ƙoƙari na da dabarbaru na ya bani ba, a'a, hukuncin Allah ne ya bani. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3458 insha Allah ta'ala. Don haka mu kiyaye duk time da muka saka tufa a jikinmu mu karanta wannan addu'a, iya da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
دعاء لبس الثوب الجديد.
Na'am.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. نعم. Babi na uku, du'a lubusi thawb aljadid, addu'an sanya tufafi da suke sabi. Idan kai sabon tufa kamar ɗinkin sallah, saboda na san muna da al'ada ta yin sabon ɗinki a sallah. So kaya ne ka saya a ɗinke ko bayarwa kai aka ɗinka, to idan za ka saka ana so ka karanta wannan addu'a yayin sanya wannan tufafi sabi, du'a lubusi thawb aljadid. Wannan ya keɓanta ne ga sabon kaya. Mafhum? Tayyib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan hadisi wanda suka kawo shi akwai Sa'ad bin Malik radiyallahu an, akwai kuma Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Abu Sa'id al-Khudri shine ake kira da Sa'ad bin Malik bin Sinan. Sa'ad bin Malik bin Sinan. Mafhum? Tayyib. Don haka su suka kawo wannan hadisi din. Allah asalin sunan su ma ɗaya ne, abin da ke bambanta su shine suna na uku. Allahumma lakal hamd, ya Allah, godiya da yabo naka ne. Anta kasautani, kai ne ka tufatar da ni da wannan kaya. As'aluka, ina roƙonka, min khairihi, daga cikin alkhairinsa.
Wa khairi ma suni'a lah, da kuma alkhairin da aka yi kayan dan shi. Wa a'udhu bika, ina neman tsarin ka, min sharrihi, daga sharrin da ke cikin wannan, wa sharri ma suni'a lah, da kuma sharrin abin da aka sana'anta shi da shi. Wannan hadisi iya da matuƙar muhimmanci shi ma. Na farko, mu sani ana sanya tufafi ne don wane dalili? Akwai manyan dalilai kaman guda huɗu ko guda biyar. Dalili na farko na rufe al'aura shi da rufe sanya tufafi ibada ne, musamman mu a Musulunci ibada ne. Shi yasa ya zama tufafin maza daban, na mata daban. Akwai siffar tufafin maza da ake so sai sun yi wannan ya zama ya dace da shari'a. Akwai siffar tufafin mata kuma. Aka haramta wa maza kwaikwayon mata a tufafi, aka kuma haramta wa mata kwaikwayon maza a me? A tufafi. Don haka na farko, sanya tufa a Musulunci ibada ne. Hikima na biyu na sanya tufa kuma shine akwai suturci al'aura. Rufe al'aurar jiki na daga cikin dalili na biyu. Na'am, dalilin farko da na biyu suna kama da juna. Saboda me? Saboda shari'ar ta shar'anta ibadan sanya tufafi don a yi me? Don a rufe al'aura. Amma a wurin rufe kuma sai aka ce tsawon siffar hijabin mace ya zama kaza, siffan kazanta a wurin sallah ya zama kaza, kai aka ce siffan wandonka ya zama kaza, rigarka ta zama kaza, hatta a wurin launi, sanda a karantar da kai launin da ba a so namiji ya saka da launin da ba a so mace ta saka. Kaga kenan bayan zamansa ibada akwai wasu mai ka'idodi a ciki kuma. So kaga na farko ibada, na biyu siturul aura, na uku maganin sanyi. A lokacin sanyi kana buƙatan tufafi a jikinka ya rage maka jin sanyin. Yanzu ka kaddara kawai a ce mutum haka yake yawo a irin sanyi da ake wasu wurare babu tufafi. Maybe wani ku bai zama wajen sanyi ba ne. Ni na zauna a Turai, garin da na zauna a Turai lokacin da nake karatun PhD, doctora, wani lokaci yakan je minus degree, minus 9 degree Celsius, minus 9. Sanyi idan ya kai wannan, mai iya yiwa ne ka ajiye ruwa a bayan awa 1 ko 2 a kofi ka ɗauki kankara. Yana ma haura haka. Akwai wurin da yake kai minus 20, wani ɓangare irin kamar na Russia, wani ɓangare na Sweden, Norway da makamantansu. Sanyin da ake wani lokaci ya fi sanyin da fridge yake yi idan an sa mutum a ciki. Shi za ga a cikin kayansu akwai kaya kala-kala. Before ka sa riga da wando, akwai thermal wear da sai ka sa a ciki. Musamman aka yi su kaman vest, amma aikin su ne maganin sanyi. Sai ka sa a ciki na riga, ka sa na wando tukuna ka sanya tufafinka a kai. In ba haka ba zai.